Da yake ake kame baki a azumi. Kamun bakin da mutane suke faɗa, galiban wannan yana faruwa ne ga mutumin da ya zo gari yana cikin bulaguro, sai iso garin da za shi ba tare da rana ta faɗa ba. Ya taso daga Yamai, sai ya kwana a Damagaram, sai ya hayo bis ɗin sahi, kuma bai ɗauki azumi ba. Yana shigowa garin nan lokacin azahar. Shi kuma mai azumi shari'a ta ba shi damar, yana damar ya ajiye azumi. Yanzu wannan zai kame baki? Ba zai kame baki ba, sai dai kuma bai kamata ya rinka cin abinci a gaban mutane ba. Ina ba zan fahimta. Domin kame baki shine kar ka ci abincin. Ita kuma wannan shari'a ba ta shar'anta wannan ba, domin uzurin da ya baka shine ce akai ka aji, amma kuma ba ce akai ka zo gaban mutane ba kana wannan kai magana ka ce a mai bulaguro ne. Amma in cikin bulaguro ake, cikin bis ne, kana da abincinka kana ci, ba mai ma magana, saboda shari'a ta baka damar. Shi da ya ɗauki azumin bai laifi ba, kai da ka aje ba kai laifi ba. Domin Annabi ya taɓa yin bulaguro, a cikin sabon shi akwai masu azumi, akwai waɗanda kuma ba sa yi. Waɗanda suke yi ba su ga laifin wa'ancan ba, wanda ba sa yi ba su ga laifin masu yi ba. Amma ina ne azumi yake zama laifi ga mai bulaguro? Shine ana tsananin zafi mutum ya azumi. Annabi ya ga wani mutum ya kwanta, ana ta mai filfitu, ana watsa mishi ruwa. Annabi ya ce, "Menene wannan?" Suka ce azumi yake. Annabi ya ce, "Laisa min albirri asyamu fi safari." Baya daga cikin aikin da'a mutum ya azumi a cikin bulaguro, bulaguron da mutum zai jigata. Amma in dai bulaguro ne ba za ka jigata ba, to shari'a ta baka dabi, kana da maka aje, kana da maka kai azumin ka. Wallahu a'lam.